Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu. Alhamdulillah, har ila yau dai kamar yadda kuke kallo, yau gani ina wannan gari na Sokoto, ban bar garin Sokoto ba, kuma gani ga Shagon Ɗan Tagaye. Za mu dan tattauna da shi a wannan fili wato na gidan damben Sokoto kamar yadda kuke gani. Amma wato kafin in ce komai, Shagon Ɗan Tagaye, ina so ka wa masu jawabi sunanka su san cewa kai ɗin ne.
Ni ne Shagon Ɗan Tagaye.
Wato sunanka na gaskiya fa?
Suna abinda ake kira na Umaru.
Umaru. Umaru Shagon Ɗan Tagaye. To Umaru Shagon Ɗan Tagaye, mun san a cewa a baya a da ka ba da ka yi jarumta sosai akan harkar dambe. Har yanzu kana wasa ko ba ka yi ne?
Har yanzu yana yi.
Har yanzu kana yi, baka haƙura ba. To Shagon Ɗan Tagaye, a mun ga cewa a gwagwarmaya da kai a dambe a wasan ba a wasan ka na baya na da, mun ga cewa jarumtar da kai ka bibbige maza da yawa haka dambe. Ko kana da wanda kake jin haushi har yanzu a baka rama abin da ya ma ba a harkar dambe?
Babu. Duk abokin dambe na in ya buge ni na buge shi.
To Shagon Ɗan Tagaye, wala ɓangaren Gurmaɗa, mun san cewa dai a Gurmaɗa wato kamar su marigayi su Sani ga wanda aka buga harkar wasa sosai, kuka buga wasanni a baya da su sosai. Yaya shigarka, ko in ce ko da shekara maka kana cikin Gurmaɗa, yaya fafatawa da kai a cikin Gurmaɗa, kai samu nasara akan su ko su suka samu nasara akan ka?
Gaskiya na samu nasara kansu.
To yanzu kama a ɓangaren Gurmaɗa za ka iya lissafa mana wanda kai wa raga-raga a cikin Gurmaɗa?
Eh.
To kamar da waye da waye?
Allah faɗa na buge shi. Na buge Shagon Ɗan Gero. Na buge Asha. Na buge Ɗan Ladi na Geza.
Ɗan Ladi na Geza.
Na buge Dogon Suka. Na buge Sani Shisha.
To sai wa?
Na buge Shagon Garba na Musa. Na buge Washa. Na buge Balaron Gurmaɗa.
To yanzu a cikin wayannan wanda ka bige, Shagon Ɗan Tagaye, wane ne wanda baka jin daɗin damba da shi?
A dukkan na jin daɗin damba da su. Mutum ɗaya ne ban jin daɗin damba da shi, Bagon Dutsen Mari.
Bagon Dutsen Mari. To ya dan muku yake kai da Bagon Dutsen Mari?
A mai damba uku da shi bai buge na ba.
Kai ma kuma baka bige shi ba?
Ban buge shi ba.
Har Allah ya masa rasuwa, tsakanin ka kai da shi babu kisa?
Bai buge ni ba, ban buge shi ba gaskiya. Amma na buge shagon shi.
Ka buge shagonsa?
Abun Bagon Dutsen Mari na buge shi. Na buge shi.
Eh. To wato Shagon Ɗan Tagaye, a ɓangaren Gurma, a ɓangaren kudu, waye baka wahala?
Wanda ya ban wahala? Gaskiya a ɓangaren kudu ba wanda ya buge ni ban buge shi ba. Babu wanda ka san ban ka ba. Daga
To yanzu misali mu ce ya damban ku da Shagon Mada?
Dan mun shi Shagon Mada na buge shi Kaduna, aka ce mun yan kallon Kaduna suka tada faɗa. Ko ba haka ba? Yan kallon Kaduna suna son yaron, sannan suka tada faɗa.
To da suka tada faɗa, kisan an ba da shi ko ba a ba da ba?
An ba da, amma faɗa aka tada ranar a gidan dambe.
To ya damba da Shagon Mada, yana baka wahala Shagon Mada ko kuma dai hanya ce shi ma wucewa kake?
A ni bai ban wahala. Ni komai dan da shi da ƙyare ke hitana. Komai wasa da shi da ƙyare ke hitana.
To Shagon Ɗan Tagaye, yanzu na ga a mazazan yaƙi wanda kuke buga wasa da su, na ga cewar in ce babu wanda kamar in ce sa'anninka wanda za ku tsaya ku buga wasa sai yara matasa. Yanzu ya kake gani za ka kuma kashi ka ce har yanzu baka bar wasa ba?
Har yanzu ban bar dambe ba gaskiya.
To kuma yanzu na ga babu mazan yaƙi, ya za a
A wani bai ina samu, ko ba haka ba? Tunda ko kwanakin baya mai dan mara Cindo. Cindon Gurmaɗa mai dan mara sha biyu na Kebe na buge shi. Kuma na buge Audu Bago Ahmadu Mai Gyara a nan birnin Kebbi.
To yanzu misali a sa'anninka wanda kuke wasa da su, waye a nan gidan za ka yi munna ka ga a ce ya zo gidan nan wanda za ka buga wasa da shi?
A in Shagon Mada ya zo zan jira ɗi. In shagon ma in Kamalu ne ya zo zan jira Shagon Mada.
To saboda Shagon Mada kaga abokin neman abinci ne?
Abokin neman abinci na ne gaskiya.
To na ga dan ku da yawa da kai da Shagon Mada a Abuja. Wato kamar yadda wato autan mai turare yake ziga ka yake ziga shi kuke fitowa kuke yaƙi. A filin Abuja ka taɓa su nasara ka bige Shagon Mada ko shi ya taɓa nasara bige ka?
A bai taɓa buge na Abuja ba.
Bai taɓa bige ka?
Eh, a kai na fara sunan dambe wallahi.
Akan kai ba da sunan?
Da muka yi dambe da shi Kaduna, muka zo muka yi Abuja. Sannan sunan shi bi duniya.
To Shagon Ɗan Tagaye, na ji ana kiranka da Kwangiri. Ya aka ka samu wannan sunan na Kwangiri?
Abin da ya sa ka ji autan mai rana kira na Kwangiri ƙaryan jirgi. In an buge ni a gidan dambe wanda suka yi ni ƙarfi. In sun buge ni Wurin haɗuwa ban haɗuwa sai in cinye bugun su. Kuma in ƙi haɗuwa ko kuma ni na buga sai ga sun haɗe.
To Shagon Ɗan Tagaye, wa me yasa baka faɗuwa idan an dake ka kuma kake ɗauke duka?
A abin da sa tambaya ce gaskiya. Ko ba ka roƙon Allah ne. Ko ba ka ba.
Gaskiya ne.
Ka san kana da roƙon Allah komai duk abin da kake abin ga.
Shagon Ɗan Tagaye, asalin ka ɗan wani gari ne kai?
Ni Neja nake.
Neja, jihar Neja.
Eh.
A nan aka haife ka?
A Mariga aka haifa.
Eh?
Mariga.
A Mariga.
Eh, Mariga gara.
A cikin ina kenan?
Can kusa da Neja ne.
Kusa da Neja ne.
Mahaifiyata ma tana can.
Eh.
Mahaifiyana ma tana.
Yanzu kai a ina ka fi zama?
Gaskiya na yi zama a Neja.
Ka fi zama a Neja.
Eh.
To kuma yanzu gashi mun ganka a Sokoto.
A Sokoto duk da ka gani daga nan har Lagos, duk Najeriya inda ka gani inda ana sana'a na dambe sai ka same ni a wurin.
To Shagon Ɗan Tagaye, mun ga kuma yanzu babu maza na yaƙi wanda kuke da kowa a da, sai dai yara. Ko kana ganin yanzu idan yara suka kama ka za ka kama su?
Ni ko can da ka sani ban sauran kama dambe, sai mutum ya kama dambe nake zuwa mai dambe da shi.
Sai mutum ya kama ka.
Sai mutum ya kama ni.
To yanzu mutum idan aka ce yau gashi yaro ne wanda ba saran damban ka ba, idan ya fito ya kama ka, yaya kake ganin wannan wasa?
Wallahi zan yi da shi.
Za ka yi da shi?
Ban ci bai. Ban ci bai.
To yanzu misali kamar ya zan ce maka Autan Skido, ya don ku da Autan Skido yake?
Autan Skido tsakana da Allah. Wannan yaron tun bai iya dambe da ni. Muke dambe da shi ko kuma mai dambe da shi nike buge shi. Wajen kisa biyar na mai wallahi.
Shi Autan Skido.
Eh.
Shi kuma nawa ya ma?
A bai taba mun ko ɗaya ba. Tun da kaga Autan Skido a Abuja nan daidai na taba na a rana guda na taba mai kisa biyu. A damban Lahadi da saye ran ajin ƙungiyar Janaidu, ƙungiyar damban Abuja, lokacin muka yi dambe da shi, na buge shi damban saye, yamma ya yi warhaka ya zo ɗaukar wasa na ƙara ƙara mai.
To Shagon Ɗan Tagaye, na ga damban ku da Taye ya fi ƙarfin sonawa, ya kuke kai da Taye?
A ni ta na buge shi a kai na ta yi dambe, saboda lokacin da muke dambe da Taye, lokacin da muke dambe da shi a Abuja yana buge horo, ni kuma mai dambe da shi nike buge shi. Bai taɓa haɗuwa irin Abuja ba.
Taye bai taɓa samun nasara kanka ba?
Bai taɓa samun nasara kaina ba. Bai taɓa samun nasara kaina ba.
To yanzu Shagon Ɗan Tagaye, akwai masoyanka da yawa wanda suke so su ganka kuma suna tunanin cewa ka daina dambe, kuma yanzu gashi mun ganka a su garin Sokoto kana yin dambe ne, kuma gashi kana yin damben yanzu da baka yi, amma ka ce har yanzu kana yin dambe. Wani abu zaka ce wa masoyanka?
To abin da ya sa lokacin da ka jin baka jin sunana, ina gida lokacin banda lahiya, amma kuma da Allah ban lahiya na samu sauƙi na samu lahiyan jikina, inda ke mun ciwo da ya ban mun ciwo.
Yanzu ya kake ganin jikin naka? Kana ganin cewa kowane dambe za ka iya tararsa ka yi?
Dan ba kowane aka haɗa ni ban sha bai, ko ba haka ba, in ka ga an buge ni samu sa ta kai.
To a Shagon Ɗan Tagaye kenan muka tattauna da shi wato a wannan gida na garin Sokoto da kuka gani. Ni Musbahu Kano na kawo muku ziyara wato wannan gida. Shagon Ɗan Tagaye mun daɗe da shi tun ba yanzu ba, Abuja ina ne dai muna tare da shi, kuma gashi yanzu Allah ya sa mun haɗu da shi a wannan gari na Sokoto, kuma ya zo ya ce yanzu a shirye yake, duk wanda ya zo ma zai kama shi kuma a yi dambe in dai abokin dambansa ne. To Shagon Ɗan Tagaye, wato mun gode, Allah saka da alheri.
To ka gani masoyana, ni ma na ji daɗi kuma tunda Allah ban lahiya. Tunda Allah ban lahiya.
To mun gode Allah. Escort. Aminu. To Aminu, ina zuwa. Eh, lafiya kalau. Escort, bismillah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun jama'a. Har ila yau dai wato ina cikin wannan gida wato na garin Sokoto kamar yadda kuke gani, wato gani ga wato Hassan Tupac, wato kun san shi, wani wanda ba san shi ba sun riga dai sun san wannan fuska, wato Escort kenan. Kamar yadda kuke kallo da ni da Escort za mu dan tattauna a wannan gida. Wato Hassan Escort, mutane sun san ka da yawa, kuma yanzu sun ga cewa baka performing misali ba a filin damba, ko ka haƙura da wasan damba ne?
Lalle ko ba hankura ba, wasa ta nuna na haƙura, tunda babu abokan wasa, sannan kuma babu ci gaba ga wasa. Idan mu za mu ci gaba mu samu abokan wasa, za mu yi wasa da su, kaga mun bari kenan.
Gaskiya ne. Hassan Tupac, an ga cewa a baya duk wani dambe da Horo zai kamo, kai za ka tare wannan dambe, ka yi wannan yaƙi, ka tare wa wato Sarki Ashiru Horo dambe. Kuma a ca duk inda Horo zai sa kafarsa kana tare da shi. Kuma yanzu cewa mun ga dai Horo yana Abuja, kuma kai ma da ba a raba ka da Abuja, amma yanzu mun ga cewa ba ma ganin ka, sai gashi Allah ya sa mun zo mun ganka a garin Sokoto. Ko a nan iyalinka suke ne?
Eh, lalle ni dan Kebbi ne, ba dan Sokoto ba ne, dan birnin Kebbi ne ni, ba gudu local government.
Ba gudu.
Eh, amma da yake shi damban namu da ni da Horon kamar ya ƙare, tunda ba mu nausawa yanzu, sannan yanzu ba muke lokaci ba kamar gaman kwanakin baya. Shi yasa muka ɗan ɗaga ƙawa, muna kallon yara suna yi, kuma muna tare da yaran, muna zagayawa duk inda ake wasa.
To Hassan Tupac, mun ga cewa dai a baya da kai ƙoƙari kake dambe. Hassan Tupac, to yanzu ka daina dambe, wani haushi kake ji a na dambe wanda kake wani wanda ka tafi da shi a harkar dambe, wanda aka yi ma baka rama ba a dambe, me da wa ka tafi da jin haushinsa?
Ta gaskiya ga dambe, duk ɗan nan da a duniya an ya buge Hassan Tupac, lalle Hassan Tupac ya buge shi. Lalle damban da nake da shi wanda nake jin haushi ne, lalle dambe da ni da Shagon Mada wanda mun ka yi a cikin garin Kaduna, da wanda muka ƙara maimaitawa a cikin garin Lagos Abatuwa. To shine damban nan